Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine ziyarar da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kai zuwa ga Ukraine a karo na farko, ziyarar bazata tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu, wadda wannan ziyara ta ja hankalin duniya sosai, duba da kasancewar Biden ɗin bai taɓa haka ba tun da aka fara yaƙin. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine jawabin Firaminista na ƙasar Ingila Rishi Sunak, inda ya fito ya ƙara jaddada goyon bayansa ga Ukraine, cewa za su ci gaba da nuna goyon baya tare da ba da tallafi game da ruɓanya tallafin ga ƙasar Ukraine don ganin wato Ukraine ta yi nasara, Rasha ta faɗi. Da wasu kalamai wanda ya yi wanda za ku ji a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na uku da za mu gabatar shine wani likita wanda tsohon ɗan majalisar dattawa ne ta ƙasar Amurka, wanda ya zama likita na musamman ga tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ainihin marigayinsa wato Barack Obama, mai suna Ronnie Jackson, ya bayyana cewa ya kamata a to binciki a bayyana hakikanin sakamako game da bincikar kwakwalwar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. A cewarsa, bincike na ƙarshe da aka gabatar a wannan shekarar, a wannan watan da Biden wanda wato likitan gidan gwamnati ya yi, bincike ne da aka ɓoye wani sakamako. Lallai shi a wajen sa yana ganin Joe Biden yana da ainihin taɓin hankali. Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A yau Litinin ne shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya kai ziyarar bazata ƙasar Ukraine, ziyarar da ta ja hankalin duniya kasancewar wannan shine karo na farko da Biden ɗin ya fara ziyartar Ukraine ba tare da an sanar ba tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu. A cikin wannan ziyara, Biden ya samu tarbar wato shugaban ƙasar Ukraine Zelensky, inda suka kai ziyarce-ziyarce wasu gurare na tarihi. Yayin da Joe Biden ɗin yake bayani, ya jaddada ƙara goyon bayansa ga Ukraine, inda ya ci alwashi game da yin alkawari ga Ukraine Cewa zai ba ta ƙara mata tallafin soji da makamai da harsashai, sannan kuma zai fitar da wasu maƙudan daloli domin taimakawa Ukraine a cikin wannan yaƙi, inda Biden ɗin ya ci alwashin cewa za su ba da dalar Amurka miliyan 500 ga Ukraine domin ta ci gaba da fafatawa da ƙasar Rasha. Wannan shine abin da ya faru a yau Litinin, wanda hakan ya ja hankalin duniya sosai game da wannan ziyara ta Biden. Wasu suna ganin cewa wannan ziyarar da Biden ya kai wa Ukraine tare da bayyana matsayarsa bata kasance ba sai bayan fara taro na tsaro da aka yi a ainihin wato Munich, babban birnin Germany, wanda a cikin wannan zama ƙasashen Turai da ita Amurka akan gaba sun ci alwashin ƙara ƙarfafar wato Ukraine tare da tallafa mata, tare da sake haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin sun ainihin wato ko karya Rasha a cikin wannan yaƙi. Hakan ce wasu ta sa wasu suke ganin Biden ya wakilci sauran ƙasashen ne. Duk wannan tallafi da Biden zai ba da wata shimfiɗa ce ga wato tallafin sauran ƙasashe ga ƙasar Ukraine. Wasu daga cikin manazarta na ganin cewa wani shiri ne mai ƙarfi da ƙasashen Turai suke yi da suke ganin za su iya wa Rasha kwaf ɗaya a cikin wannan shekarar. Akasin abin da shi wato shugaban ƙasar Rasha Volodymyr Zelensky ya zata a farkon fara yaƙin a shekarar ta gabata. Domin a zatansa, kamar da suke faɗi, Rasha ƙasa ce a Ukraine ƙasa ce 'yar ƙanƙanuwa. Ba ta da yawan ƙarfin soji da ƙarfin makamai da za ta iya karawa da shi. Su kuma ƙasashen Turai kansu a rarrabe yake, ba za su taɓa samun haɗin kan da za su iya fafata da shi ba. To amma kuma akasin haka ta faru, domin ƙasashen Turan haɗin kansu na ƙara wato tabbata, musamman a wannan sabuwar shekarar, saɓanin shekarar da ta gabata inda aka yi ta samun rabuwar kai da kalamai waɗanda za a ga wasu sun faɗi abin da bai wa wasu daɗi ba. Duk da yake a yanzu ma akwai maganganu waɗanda ake suke ta fitowa har daga wasu daga cikin mambobi ko mu ce shugabanni na waccan ƙungiya ta NATO, suna ganin cewa barin wannan yaƙi shi ya fi, har da wanda ma yake hasashen cewa idan Putin ya ci nasara zai kekketa ƙasashen Turai a cikin wannan yaƙi. Matuƙar ya ci nasara, to zai kacaccala ƙasashen Turai. Da wasu maganganu waɗanda idan kuka bibiya za ku iya samun su. Wannan yana ɗaya daga cikin hasashen da ake cewa ƙasar Amurka da ƙawayenta suna so su yi wa Rasha kwab ɗaya ne. Hakan ne ya buɗe ƙofar hasashen cewa akwai yiwuwar yaƙin Rasha da Ukraine yayi wani muni, ku sa ido ku gani, yayi wani muni, ana jin tsoron yaƙin zai wani muni da bai taɓa yi ba a tarihin yaƙin da aka fara tsakanin ƙasashen biyu. Ana ma jin tsoron kwaɓewar yaƙin ya zama yaƙin duniya na uku, kamar da muka sha faɗi a cikin wannan shekarar. Da haka wasu na ganin in har wannan yaƙin ya ƙetare wannan shekarar ba a gwabza shi a matsayin yaƙin duniya na uku ko wani ƙazamin yaƙi wanda zai ba mummunan tarihi tsakanin Amurka da Rasha da ƙawayensu da kowane ɓangare ba, to akwai yiwuwar yaƙin yana iya wato lafawa, ana iya ganin bayansa. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine jawabin Rishi Sunak, Firaministan ƙasar Ingila, inda ya fito ya jaddada goyon bayan ƙasarsa ga Ukraine tare da sauran ƙasashen Turai waɗanda ya ce sun haɗu gaba ɗaya akan ra'ayin ci gaba da riɓanya taimako ga ƙasar Ukraine don ganin Ukraine ta yi nasara, Rasha ta faɗi. Ya yi waɗannan jawabai ne a birnin Munich na Germany yayin gabatar da taron tsaro wanda aka gabatar a wannan shekarar.
I'm here at the Munich Security
Gani nan na halarci taron shawarwari kan tsaro na Munich a wannan muhimmin lokaci game da yaƙin da Ukraine take yi domin kwatawa kansa 'yanci. Saboda haka yanzu lokaci yayi da za mu rabanya goyon bayan da muke baiwa Ukraine. Mun gana da shugabannin Amurka da ƙasashen ƙetare na Turai. Mun haɗa kai bisa shawarar da muka yanke cewa za mu tabbatarwa da Ukraine tallafi domin ganin Rasha ta faɗi. Kuma ina so kowa da kowa ya yi biyayya ga jagorancinmu na baiwa Ukraine goyon baya. Amma fa ba wai muna nema wa Ukraine ta yi nasara ba ne kawai a wannan yaƙin kaɗai, a'a, kuma ma muna so mu tabbatar da zaman lafiya mai inganci. To yan uwa masu kallo, waɗannan bayanai na Rishi Sunak da abin da muka gabatar muku ya faru a wato ziyarar Biden ga ainihin ƙasar Amurka, ƙasar Ukraine. Idan kuka haɗa zai tabbatar muku da abin da muka ambata cewa ƙasashen Turai sun yi shiri, suna ƙara shiri, suna ƙara ƙarfi domin ganin sun tunkari Rasha. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin Rasha za ta kwanta bacci ne su take ta irin yadda ake taka mai bacci, ko ko Rasha ita ma tana da nata shirin? Abu ne sananne tana da nata shirin, Allah kaɗai ya san menene zai iya faruwa. A gefe ɗaya kuma za mu samu wasu daga cikin ƙasashe an fara zargin sun fara turawa da Rasha makamai, kamar ƙasar China, wacce ita ce ƙasa mafi girma daga cikin ƙasashe da ƙasashen Turai suke shakka bayan Rasha ɗin. Balma suna ganin suna tsoron shakka ta sama da Rasha. Kwana-kwanan nan wato ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka ya fito yake tuhumar ita China ɗin da cewa tana tallafawa wato Rasha da makamai. Suna zarginta da cewa tana aika da wasu miyagun makamai zuwa ga Rasha domin ta tunkare su a cikin wannan yaƙi. To idan haka ne, za a iya yin tambaya.
Me yasa ƙasashen Turai suke haɗaka domin yaƙi da Rasha, ita kuma Rasha ba za ta iya haɗaka da wasu ƙasashe ba face an zargi waɗannan ƙasashe ɗin? Wannan alama ce mai ƙarfi da take nuni da yanda ake da son kai a cikin wannan yaƙin, duk da yake ta iya yiwuwa suna ganin su a matsayinsu na ƙungiya, can kuma ba ƙungiya ba ce, suna da damar su ƙalubalanci wanda ya saba musu. A muhimmin abu na ƙarshe da za mu gabatar muku shine hukuncin da Ronny Jackson, ko mu ce tuhumar da Ronny Jackson, wanda ɗaya ne daga cikin ɗan majalisar dattawa a gwamnatin da ta gabata, wanda tsohon likita ne na wato tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Barack Obama, ya tuhumi hankalin Joe Biden. Ya jima kuma yana wannan tuhuma, a inda an gabatar da likitan farin gida ya gabatar da bincike na ƙarshe ga Joe Biden a wannan shekarar, inda ya bayyana cewa Joe Biden ɗin yana da cikakkiyar lafiya ta mutum mai ƙarfi ɗan mai kimanin shekaru 80, yana da wadatacciyar lafiya da ta ishe shi zai shiga cikin wato ko ofis ya yi aiki. Wannan hukunci da aka fitar, Ronny Jackson ya musanta shi, inda ya bayyana cewa wannan abin, wannan sakamakon da aka fitar an ɓoye, kawai an faɗi sakamakon lafiyar jiki ne, amma ba a faɗi sakamakon lafiyar hankali ba. Ronny Jackson ɗin ya yi ikirarin cewa abu ne a fili cewa Joe Biden yana fama da matsalar taɓin hankali. Haka ya faɗa, ya ce kuma abu ne da 'yan ƙasa sun sani. Wannan tuhumar cewa Joe Biden yana fama da taɓin hankali abu ne wanda wasu daga cikin Amurkawa da yawa suka fito suke wannan tuhuma ɗin, sakamakon wasu bidiyo da suka bayyana na Joe Biden ɗin yana yin wasu abubuwa waɗanda suka saɓa wa hankali ko kuma ɗabi'a ba za ta ɗauke su ba. Kamar yadda aka ga wani bidiyo Joe Biden ɗin a wani taro yana miƙawa iska hannu kamar yana musafaha da wani, amma kuma ba kowa. Daga baya juya ya nan ya dawo ya can, da ƙarshe ya nufaci inda ya nufata. Mun taɓa yin shiri akan wannan, mun kawo muku wani ɓangare na wannan bidiyo a wata 2 da suka gabata.
Single thing America can't do when we do it together as the United States of America. God bless you all.
Haka kuma irin kalaman da Joe Biden ɗin yake yi a wajen tarurruka, wajen yana magana akan wata ƙasa sai ambaci wata ƙasa, ko ya kira shugaban wata ƙasa da sunan wani, duka wannan yana cikin abubuwan da suka janyo aka tuhumi cewa Joe Biden ɗin ko dai saboda shekaru ko saboda damuwa, tension na mulki ya sa ya fara samun taɓin hankali.
Ya kira ɗaya daga cikin wato mataimakansa da cewa ita ɗin ita ce shugaba, ma'ana shugaban ƙasar Amurka, kamar ya manta kasancewar shine shugaba. Daga cikin kuskuren da ya yi, ya tashi yana tafiya amma bai san ina ya dosa ba, da wasu abubuwa wanda za mu ji hadda tuntuɓen harshe wajen faɗin firaministan ƙasar Indiya Sunak, inda ya kira shi da suna Rashid Sanok. Waɗannan duka su ne abubuwan da za mu bi yanzu yanzu nan mu saurara a cikin jawaban Joe Biden, shugaban ƙasar Amurka.
And now that we are back together here in Cambodia, I look forward to building even stronger progress than we've already made. And I want to thank the Prime Minister for Colombia's leadership and the ASEAN as ASEAN chair.
A cikin wannan bidiyon, Joe Biden da kansa ya ambaci cewa sun taru a cikin wato Cambodia, amma da ƙarshe sai ce a nan yake so zai yi godiya ga shugaban ƙasar Colombia bisa ƙoƙarin da yake wajen gudanar da shugabancinsa. Ya manta cewa a Cambodia yake ba a Colombia ba, sai ya kira sunan shugaban, wato ko ya kira sunan ƙasar Cambodia da Colombia. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da aka fito da su a matsayin kuskuren Joe Biden, ana ganin cewa yana maganganu zuciyarsa tana wani wajen.
Best. You're the best. Thank you. I may be Irish, but I'm not stupid. And whether it's the United Kingdom or just today, we've got news that Rishi Sunak is now the Prime Minister.
A nan kuma Joe Biden, yayin da yake gabatar da bayani, ya yi albishir ga Amurkawa cewa wani labari mai daɗi ya zo musu daga ƙasar Birtaniya cewa an zaɓi Rishi Sunak a matsayin Prime Minister na ƙasar India. Yana so ya ce Rishi Sunak ne, domin kuwa kalmar Rashid suna ne na Larabawa. Rishi shine suna na Indiyawa, domin asalin wato Prime Minister ƙasar Birtaniya ɗan Bangladesh ne ko ɗan ƙasar India kamar yadda suke faɗi. Mutane da dama sun lissafa wannan a cikin gafalar Joe Biden, wacce ta samo asali daga shagaltuwarsa daga harkokin mulki. Commitment yana iya sa mutum ya manta abin da ya sani, ya kasa faɗin abin da ya daɗe yana maimaitawa da harshensa a wani lokaci.
Sunan Rishi Sunak abin mamaki ne sosai a ce ya kasa fitowa daidai daga kan harshen shugaban ƙasar Amurka, duk daga ƙarfin alaƙar da ke tsakanin Birtaniya da Amurka. Asali ma taro mai yawa yakan haɗa su, wataƙila ma kiran waya yakan haɗa tsakanin Rishi Sunak da Joe Biden, amma ƙarshe ya kira shi da suna Rashid Sanok. Yana daga cikin abubuwan da aka fito da su waɗanda suka ji hankali kuma suka ba da mamaki game da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Yayin da ke gabatar da wani taro a gidan gwamnati, an ga ya tashi yana da wurwura, ya yamma, ya kudu, ya dawo arewa, bai san ina zai dosa ba. Daga ƙarshe sai ya zaɓi ɓangaren gabas ya yi tafiyarsa abinsa.
Idan ka lura a nan, Biden yana magana da iska inda yake kalla ba kowa. Bayan wannan daurora sannan ya juya.
Everybody, that's why we were defeated in 2018 when they tried to do it. We went to 54 states. By the way, if they do, that means, not a joke, everybody, that's why we were defeated in 2018 when they tried to do it. We went, by the way, if they do that.
Wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da aka lissafa yayin da Joe Biden ya siffanta cewa a ƙarƙashin Amurka akwai gundumomi wato 54, tare da cewa jihohi 50 ne waɗanda suke ƙarƙashin wato birnin tarayyar Amurka. To amma abin mamaki sai ce guda 54. A ina ya samu hudun? Ƙarawa yayi ko kwamantawa yayi? Akwai mamaki shugaban ƙasa ya manta adadin jihohin da yake mulka. Haka kuma ma Joe Biden ya yi wani abu da ya ja hankali ya bada mamaki matuƙa yayin da ya kira mataimakiyarsa Kamala Harris da cewa ita ce shugaban ƙasar Amurka. Ya faɗi wannan ne yayin da yake miƙa mata wato saƙon taya murnar kewayowar ranar haihuwarta.
Happy birthday to our great president. We know your mom's always with you. Well, I tell you what, no one's ever done as much as president as this administration is doing, period.
To fa hakan ce ta sa Ronnie Jackson da wasunsa suke ganin yana da kyau a ƙara bincikar lafiyar Joe Biden, kuma suke ganin ci gaba da shugabancin mai hankali mai ainihin wato wanda ake zargin matsalar hankali irin wannan sakamakon tsufa ko wani abu ci baya ne ga ƙasa irin ta Amurka. To idan muka auna wannan abin da idan haka ta faru ga shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, wanda ƙasa ce da take da tsari, take da girma sosai, yaya kuma idan muka dawo ƙasa irin tamu ta Najeriya za a ɗauko mutum mai shekaru? Domin tuhumar da ake wa Biden ba wai tuhuma ce ta cewa ya samu matsalar hankali asali ya shiga mulki yana da wannan ba, a'a, magana ce ta ya shekaru sun ja, ya tsufa, ya fara yin abubuwan da ake ganin hankali ya fara samun rauni. To idan haka ne, dan me mu a ƙasa irin tamu ta Najeriya za a riƙa ƙoƙarin ƙaƙuba mana wasu mutane marasa lafiya waɗanda suke sun yi shekaru sun tsufa? A cikin su ɗin ma kuma aka ce ga wani wanda ya fi rashin lafiya, sai a ce shi za a ɗauko. Tun daga kan Umaru Musa Yar'adua, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har zuwa kan wato shi wannan da ake cewa Tinubu, duka za mu ga cewa akwai wani abu wanda ya kamata 'yan ƙasa su waye, su farka, su tashi, su zaɓi lafiyayyen shugaba wanda zai iya zaunar da ƙasa, zai iya kawo ƙasar su ci gaba. Amma shugabanci na mutumin da ake ganin ya yi shekarun da ya samu matsala, wani abu ne na wani wayo ne ko ta shimfiɗa ce ta ya zamana shine shugaba, amma kuma masu bada umarni daga gefe suke. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.